Bismillahirrahmanirrahim. Ko da wasa ban ɗaga hankali na ba, sai ma zubawa action ɗin ido da na yi, na ga yadda za ta yi. Da sauri yaya Alim ya je ya fita da ita zuwa wurin gyaran ciwon. Sake janyo Tina yayi, yana kallon inda nake, ya kuma haɗa bakin su. Cikin jin daɗi yake kallo na da wutsiyar ido. Tura Tina yayi, ya ɗauki kwalbar giya ya ɗaga, sai da ya shanye ta tas, ya kuma ɗaukar wani kwalbar ya shanye. Idanuwan shi a kaina. Tashi na yi tare da barin gurin. A hankali ya taso zuwa gurin ɗan uwan shi wanda ya shigo kenan. Ka san me? Ban taɓa ganin abin da ya min kyau a duniya sama da ita ba. Ta daki zuciyata lokaci guda, ta gama da rayuwata. I love her. She is queen of my kingdom. I love her. Me yasa tuntuni ban fahimci darajar ta ba sai da na rasa ta? Yau ina son kowa ya san yadda nake son ta. Ina son ki. Faɗuwa a jikin Alim. Please be with me. Haka ya shiga barci. Abin ya ba wa Alim mamaki. Ga Nadira da aka fitar da ita wurin gyaran ciwon ta. A hankali ya fito da Amil zuwa waje, ya nufi inda Nadira take. Yana zuwa ta yi wani irin kafin ya tambaye ta ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta. Lura da yayi tana son ya ɗauke ta, ya sa shi riƙo hannunta a cikin motar da ya kawo mu. Phantom ya shiga da ita bayan inda Amir yake, ni kuma ina gaban motar. Kallon juna muka yi tare da murmushi. Janyo hannu na yi tare da ɗorawa akan motar, muka shiga tuƙi. Muna hira jifa jifa har muka iso gida. Kallo na yi tare da cewa, "Ki taimaka wa Nadira, zan ɗauki twins brother." Me ke damunta da zan ɗauke ta? Na tambaye shi. Haɗa giran shi yayi cikin nutsuwa, sannan ya ce mu, "Na ce ki riƙe ta, kar ki yarda ki ce za ki juya ni, ke ce a ƙasa da ni." Ka yi haƙuri, na faɗa zan fita. Ya riƙo hannuna. Kallon meye na yi mishi? Daga magana har zaki fita, wata ga masifaffe zai fara ko? Gyara zama na yi tare da cewa, "To ka bani izinin fita." "Zaki iya tafiya." A hankali na buɗe motar, na iso inda take zan kama ta. Sai da ta fito kawai ta faɗi tare da sake ƙara. Na da hannu na yi a ƙirji ina kallon ikon Allah. Sidira ya daka min tsawa. Kallon shi na yi cikin masifa, yau kaina zai mare ni ko meye ne? Sai ganin Amin muka yi ya shiga tsakaninmu. Yana kallon Alim yana tangaɗi tare da cewa, "Wato dan baka da mutunci zaka daki mace mai daraja irin Sidira? To wallahi ba za ka taɓa ba matuƙar ina raye. Ba zan taɓa barin hawayen baƙin ciki ya sauka a idanuwanta ba. Kai ko kai ne ka taɓa ta sai na karkace zan ji haushinka, har bai ka zanya in dai akan ta ne. Sannan wancan yarinyar ita ta jefa rayuwata a cikin wannan yanayin.
Ita ce bata bani kulawar da ya dace ba. Kai kuma da ka sami mai kula da kai zaka zauna kana biye wa makircinta. Ba don komai ba nake magana, saboda sai dai zan iya ji maka ciwo." Daga hakan ya shiga kwara a mai, sannan ya koma zai zube, dan uwan ya rungume shi. Juyawa ya tare da cewa, "You are wonderful lady, you deserve everything." Daga haka sai barci har ya fara ya kuma farkawa. Da haka muka shiga gidan. Kunya ce ta kama Nadara. Ko da muka shiga, kowa ɗakin shi ya wuce. Kwanakin da suka biyo baya duk babu daɗi, dan tsakanina da Nadara yana tsami har ya kai za ta daga hannu ta dake ni. Allah ya taimaka Alim ya zo ya shiga tsakaninmu. A can bayan gidan akwai wani katon swimming pool. Ban cika shiga ruwa ba, amma idan ina cikin damuwa ina yawan zuwa gurin na zauna. Daga nesa ta hango ni ina zaune ni ɗaya, na kafafuwa na a cikin ruwan, kaina a sunkuye. Swimming din yana da zurfi gaskiya, don haka tana zuwa abin da ta yi shine kawai tura ni, sannan ta bar gurin. Shi kuma yaya Amin ya ɗauko kwalbar giya zai sha. Idan zuciyar shi ta cunkushe, kwakwalwar shi ta dame shi da tunani, sai kawai ya ɗauki kwalbar ya zagayo baya ya sha, sai ya kwanta a kujerar hutu. Dan can na kwanakin baya Ummi ta yi mishi fada sosai. To tun da ya fahimci haka sai ya zago ya fara sha. Daga nesa ya hango hannuna ina neman wanda zai ciro ni, dan sai nutsewa nake. Wurgar da kwalbar yayi da gudu ya taho, yana zuwa ya fada cikin ruwan. Lokacin har na nutse cikin ruwan. Bi na yayi yana kallon fuska na, shafa fuska na yayi, a hankali ya furta, "Me yasa ba za ki kasance da ni ba, Sidira? Me yasa na rasa ki bayan na san kina da daraja? Please be with me." A hankali ya matso tare da ɗago kaina, ya runguma fuska na ya haɗa da nashi, duk da zuciyar shi tana tunatar da shi abin da yake shirin aikatawa kuskure ne babba. Haka bai sanya shi ya daina ba, sai da ya haɗa bakin mu ya shiga huro iskar bakin shi yana hura min a hankali tare da ɗauke ruwan hanci na. Dago ta yayi tare da fito da ita sama, ya daga ta kenan sai ga Nadira. Dariya take, sannan ta iso wurin tana kallon shi. Kafin ya fito daga ruwan ta saka kafarta ta kuma shura Sidira ta fada cikin ruwan. "Ke da kikiyar ina ce?" Da sauri ya kuma komawa yana dago ta ya goye ta tare da fito da ita zai kwantar da ita. A hankali ya tsaya yana kallon ta kamar wanda aka jefo Alim. Sai gashi nan yana zuwa, abin da ya fara yi shine matsa cikin ta. Sai da ta yi ta fitar da ruwan da ta sha kafin ya kuma matse ta, ruwan suka fita sosai. A hankali ta buɗe idanuwanta ta miƙa mishi hannu. Riƙe hannun yayi tare da Sanyawa a fuskar shi. "Baby love, ta yaya kika faɗa ruwa?" Lumshe idanuwan ta yi tare da cewa, "Sanyi." Ɗaukar ta yi zuwa cikin gidan gurin su ummin nan aka Momi ta kira family doctor ɗin su, ya zo ya shiga duba ta. Tun da ya koma ɗaki ya shiru, shigowar Nadira tare da zuba mishi ido a hankali ta isa gare shi. "Kana wuce iyakarka, na so gajiya da abin da kake min." Bai mata magana ba dan yanzu bata da abin da za ta mishi barazana. Kawai ta ƙyale shi ne. Haka suka yi ta rigima, ƙarshe ya finci ta suka faɗa gado. Kallon shi ta yi sannan ta ce mishi, "Sake ni, bana son iskanci. Me zan miki? Kai na miki haka ne dan na huta da surutun ki." Daga haka ya ture ta daga gadon ta faɗo ƙasa. Ni ko sai da na kwana 3 ina jin kunne na kamar wani ana buga min ganga a cikin shi, sannan na ware kamar ba ni ba. Ina zaune na ga saƙon Yaya Alim, da sauri na fito ina zuwa ɗakin. Abin da na fara gani, katon zanen hoto na a falon, ya dage sai zanawa yake. Murmushi ɗauke a fuska na na isa falon, na ga kowa yana yaba hoton. Ina zuwa na kalli yadda nake cikin hoton, dariya ne har da wani flower crown na yi kyau. Kwantar da kaina ne a bayan shi na ce mishi, "Ina son ka." Tarin Yaya Amil muka ji alamar ya kware tari sosai. Ture ne yayi ya nufi gurin dan uwan shi, sai da ya ga ya daina tarin kafin ya dawo yana kallo na ya ce min, "Sorry baby, bana son ganin twins brother cikin damuwa ne." Juyawa ne na kalla Amin din wanda yake ta aiki da laptop. Wato idan na fahimci abin da waɗannan mutanen suke nufi, ni ce ba su ƙaunar na alakanta su da Alim. Babu shiru na barkice musu akan lallai sai an dawo da ni gida. Kai har abincin na daina ci. Ganin haka ya shiga na tsoron shi ya dawo jikina. Ina dalili za su raba ni da abin da nake so? Sati 4 muka wuce Tunisia, a can aka mana gyaran jiki na wani irin kyau muka yi. A cikin sati 2 muka dawo Egypt, a nan ma aka mana odan kayan walima da kuma kayan da za mu saka ranar liyafa. Sannan muna ɗauko hanyar Niger. Tunda muka ɗauko hanyar gida na ga Yaya Amir sai shige min yake. Ƙarshe a airport na tsaya mishi tare da gaya mishi maganar da sai da yayi ta dukar bango. Na kuma tabbatar mishi ko da wani kaddara za ta faɗo, wallahi ba zan taɓa auren shi ba. Don haka ya je ya samu kyakkyawan mace da yake buƙata har ya kar ya kuma dawowa gare ni. Ai ko babu komai ana barin halas domin kunya, don haka kar ya kuma damuna. Idan ya kuma zan mishi abin da ba zai ji daɗi ba. Ganin da ya kawo min na ki amsa, don dole ya haƙura da min magana har muka iso Kano da kaya niki-niki. Sannan suka wuce. Bayan tafiyar su na ga wani sako tare da cewa, "Anyone can love us, but no one loves a leaf that it's beautiful to eat. Moral: don't love someone who is beautiful, but love the one who make our life beautiful." Banza ni da saƙon, ban kuma bi ta kai ba. Tunda muka dawo ake shirye-shiryen biki, don haka kwana na 5 muka nufi Hadeja. Bani escort ɗin da na baka kafin ta kawo ka dawo daga Saudiya. Ba musu Alhaji Abubakar ya ciro mata tare da mika mata. Murmushi ta yi sannan ta saka a wata wayar ta sun Samsung ta shiga har inda ta ijiye bidiyo ɗin ta kunna. Alhaji Abubakar da wata mata. Nuna mishi hoton ta yi a firgice miƙe tare da take, "Ba na son tashin hankali, a ina kika samu wannan bidiyon?" Ba ta yi da wayar sannan ta ce mace ji kishin kishin. Za ka fita takarar dan majalisar da ta shine na ɗauke ka, kai da matar direban ka wanda ka biya musu umara. Gaskiya Alhaji ka iya cin amana. Barkar ka damu, na yi haka ne domin na maka gargaɗi da babban murya, kar na kuskura ji labarin ka a cikin gidan aure na. Ka zauna, ni zan ɓoye ka biyo ka. Idan kuwa ka kuskura ka shiga cikin lamari na. Takowa ta yi gaban shi ta kamo jallabiyan shi sai da ya zabura. Kashe mishi ido ta yi cikin kwarewa da iyawa ta ce, "Kaciya zan kuma maka. Idan ka nutsu kuwa sati 3 da aure na zan neme ka, dan na ga har yanzu da sauranka." Daga haka ta bar shi tsaye har ta kai bakin ƙofar ta ce mishi, "Kai nazari, idan na sake wannan a kafar sadarwa na zamani ya zaka ji? Kar ka yarda na fasata." Daga haka ta bar gidan abinta ta gama da tsohon banza. Hidimar da ake yi ba na wasa ba ne, musamman iyayen Nadara sun zo sun mata jere da wuri. Ni kuma momi da ummin sun min don tun a Kairon suka saya min kayan ɗaki. Wancan kuma aka bar wa momi domin idan aka ɗaura auren mu tare da nata da Abba ne. Haka aka yi ta shiri sosai kamar yau za a fara aure a gidan, kasancewar za a yi bikin har da na Harira da kuma Hasna. Don haka ta kowanne fanni babu ɓata lokaci. Tunda muka dawo aka dame ni da turo saƙon, wallahi bai taɓa burge ni ba, asali ma ana turowa zan goge. Na kuma mai da hankali na akan shirin da nake. Saratu an kawo sadakin, don haka da ita za a haɗa bikin, domin sun kawo komai nasu. Allah sarki, mun je ana raba anko har mun haɗu da angon. Kafin mu dawo sai ce mana kai wai barin mu bakin kasuwa mota ta buge shi. Abin tausayi, ko da muka isa asibitin an hana mu ganin shi. Haka ta yi ta kuka, ƙarshe aka lallaba ta muka dawo gida. Sai dai Ta koma kamar taɓaɓɓiya, haka ta yi ta surutu. Ƙarshe sai su ma take sakamakon janye auren da dangin Rulwani suka yi. Duk rashin imaninka, idan kaga halin da take ciki sai ka zub da ƙwalla, don kusan ni ce a kusa da ita, haka za ta yi ta kuka ina ba ta haƙuri. Ƙarshe dai sai da aka ririta wani rikici da sunan ni ce sanadin fasa aurenta. Wannan abin ya matuƙar yi min ciwo. Ranar sun ga bala'i da rashin kunya, abin har samun sai dama haka nake da masifa, nake kallon su kamar zan cinye su. Sanyi haka nake kallon kowa, na yi fushi sosai, domin ƙarshe na fita na bar musu gidan baki ɗaya, don ina ci gaba da zama raina ɓaci zai kuma da zane kowace mata. Gidan kawuna Yakubu na koma na zauna. A da ne nake tsoron zuwa saboda kar a min magana, a yanzu koko ta kan kowa bana bi, ta kaina nake, don haka ban damu da duk abin da zai faru ba, sai dai ya faru. Kin tabbatar Ariana abin zai yi amfani? Akan me zan cuce ki? Ni ma wata 'yar ɗakin mu ta bani labarin shi kawai ne kuma na nemo miki shi. Murmusa mata ta yi, sannan ta riƙe abin da kyau yadda za ta kuma ci uban kowa hankalin ta kwance. Sannan ta ci gaba da cewa lallai zan yi abin da na yi niyya, domin sai na hana kowa sukuni, sai na gagari kowa. Haka suka ci gaba da ƙulla duk wani sharrin su tare da tabbatar da abin da za su aiwatar. Duk yadda ya so cire ta a ran shi, abin ya faskara. Asali ma sai yawan mafarkin abin da ya faru yake, matuƙar zai kwanta zai gan shi yana maida mata kayanta. Idanuwan shi arba ita yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na tuba, kar ka bar ni cikin masu son kai da son zuciya. Ko jiya da yamma na dare da ƙawayenta sun zo gidan suka gama zaga fat su, inda ta ga kamar an yi son kai. Domin ko gani take sashin su Sadara ya fi nasu, don haka ta kira Amin. Da ya zo suka ɗan keɓance, ni baka fahimci wani abu ba, kalli yadda aka gyara fat ɗin su Sadara. Kallon gidan ta yi sosai kafin ya mai da kanta ya ce mata, sai aka yi yaya? To na ga baka fahimci abin da yake faruwa ba, amma ka yi haƙuri. Daga haka ya bar mata gurin, don shi ya ƙi ƙawata gidan, komai na cikin gidan da wajen duk iri ɗaya ne, kawai bambancin su yadda aka ƙawata fat ɗinsa Amin ne. Kawai shi bai wani damu da ya yi murnar biki ba, amma duk wani kayan shagali da abubuwan buƙata duk Alim ne ya yi musu. Bin bayan shi ta yi da harara tana faɗin, ka kusan shiga hannu. Haka ta biyo bayan shi tana kallon yadda take tafiya a sanyaye. Sai a waye a harabar gidan sakamakon shigowar Alim. Da sauri Alim ya fita daga motar, yana fitowa ya isa gare shi, ya je hannun shi suka fita shiga falon bakin Abba. Zama suka yi tare da fuskantar juna. Twins, me ke faruwa? Wallahi ban sani ba, Amil ya faɗa a sanyaye, idanuwan shi yana cika da kwalla. Kamar kana ɓoye min wani abu, in ji Alim. Bestie, tabbas rayuwar bata da wani abu da zaka yi alfahari da shi kamar yarda da kaddara. Twins, na yi kuskure, amma dan Allah ka yi haƙuri, kar ka juya mata baya, ya faɗa a hankali tare da goge kwallar da yake son sauka, ya ce, babu wanda ya fi ƙarfin kaddara, duk abin da ka gani a duniya yana da sila, duk abin da yake faruwa ni ne musabbabin shi. Wallahi ina ji kamar zuciyata za ta buga, ina da damuwa sosai, ina rasa yadda zan yi da shi, amma idan na tuna ina tare da kai sai na ji ina da yaƙinin za ka fahimci abin da nake nufi. To Allah ya kawo mana mafita, amma ka rage damuwa, in ji Alim. Zan rage, amma ka yi haƙuri ka kuma yafe mana. Daga haka ya miƙe tare da barin ɗakin, shi ma Alim ya nufi gidan nasu. Inda ya haɗu da Nadara da ƙawayenta. Kawai da kai yayi cikin natsuwa ya shiga cikin gidan, yana shiga wani irin zazzaɓi ya rufe shi. Ɗakin da aka tanadar mishi ya shige ya kwanta har da lulluɓewa yayi da bargo, har aka yi sallar magariba da isha'i yana kwance. Wasa wasa sai gashi har zuwa ƙarfe 2 na dare yana jin jikin shi kamar ana mishi lugudi. Sai wajen ƙarfe 3 ya samu ya shiga ban ɗaki ya alwala tare da wanka, ya zo yi sallah, yana idarwa ya kuma rarrafawa ya haura gado. Wasa wasa sai da ya kwana ya wuni babu wanda ya san yana kwance ba lafiya ba, sai da ya kuma kwana babu shi babu labarin shi. A nan ne fa aka shiga neman shi, daga ƙarshe aka gano yana kwance ba lafiya. Amin ne ya taimaka mishi suka nufi asibitin. Gashi bikin saura kwana 5. Kullum na kira wayar sai na ji an ce a kashe, gashi bani nan da lambar kowa a cikin gidan. Don haka na rasa yadda zan yi, na dai zuba idanu na ga ta inda kiran shi zai shigo min. Kullum idanuwa na yana kan wayata, idan na ji ta yi ƙara zan duba, har ya kusan taɓa min zuciya, domin haka kawai na ji zazzaɓi yana rufe ni. Kamar jaraba, idan ban tura saƙon 5 ba to zan kira ya kai sau 7, wani lokacin ma zan kira ya fi sau 10. Har mutanen gidan kawuna Yakubu sun fahimci ina cikin damuwa sosai, saboda yadda nake raba idanuwa na akan shi, har dariya suke min wai ai na zauce. Eh, na zauce akan Alim. Ana saura kwana 3 na kira wayar, yana shiga muka sauke ajiyar zuciya a tare da shi. Ina ka shige ne? Ba shi ba ne, twins brother ne. To sannan ina mijina yake? Yaushe aka daura auren? Wannan ba matsalar ka bace, ta mu ce. Idan ba za ka ba shi wayar ba ka kashe kawai, kar ka kuma kunnawa.
To boss lady, amma kin san yadda muke da shi mijin naki, boss lady. Kashe wayar na yi tare da ci gaba da abin da nake. Kusan wannan yau na yi shi ne cikin jin haushi. Da na kuma kiran shi, Amin ya ɗauka tare da cewa, "Boss lady, ga angon nan bai da lafiya ne ya hana ni na gaya miki, shine kika kira tare da tsagalgale ni." Kamar yana gabana na murguɗa mishi baki tare da cewa, "Wannan matsalar ka ce ba tawa ba, dan Allah ka bashi mu yi magana." Kasa kasa ya ce mi, "To fitilar tagwaye." Kashe wayar na yi can ni kira ni, ina jin muryar Alim na shiga zuba mishi shagwaba tare da rikici kala kala. Kuka kuwa bori na yi ta mishi tare da fitina kala kala. Shi kanshi abin dariya ya bashi saboda yadda nake ƙoƙarin sanya shi farin ciki.
Lokacin da Alim ya mika mishi, fita ya gaban shi yana faɗuwa tare da jin zafi a zuciyar shi. A duk lokacin da zai ji Alim da Sidra suna keɓance, to ji yake yi kamar zuciyar shi za ta fita daga ƙirjin shi. Wani irin ciwo yake ji, kuma a sanin shi bai soma jin haka ba sai ranar da ya shirya Sidra. A ranar ne ya fahimci yana mata makauniyar soyayya. Yana jin matuƙar bai same ta ba, har abada ba zai kuma samun wata bayan ita ba. Sai yanzu yake ƙara fahimtar dalilin son Nadira. Ba komai ba ne ya ja haka sai masifar ƙaunar abu mai kyau. Bai taɓa neman alkhairi ba a rayuwar shi sai dai Allah ya bashi abin da yake so. Gashi dai ya samu Nadira ana gab da aurensa, amma kuma ya kasa fahimtar komai a kanta. Don haka cikin tsarkakakken niyya ya fara addu'o'i, har ya shiga addu'o'i yake dan bai shirya cutar da ɗan uwan shi ba. Alhamdulillah, an sallama Alim, amma kuma bai da lafiya gaskiya. Ɓoyewa yake, ta cikin jikin shi yake fahimtar akwai matsala. Duk yadda ya so ɓoyewa Amin, sai da ya takura mishi ya ce babu komai, amma akwai matsala babba sosai. Amma yana kan zuwa asibiti a ɓoye. A cikin kwanaki 2 har azumi yayi tare da sallan dare, walha da nafila duk bayan sallar farilla, banda isha'i da magariba. Shi Ubangiji gwani ne gagar misali. Haka ya kuma kawo natsuwa da hankali a tare da shi. Ana gobe ɗaurin auren suka nufi gurin Sidira da kayan fitar bikinta. Murna da ta yi ba iyaka, don haka ko da za su tafi sai da ta yi ta rigima. Shi kuwa Amin dariya suke ba shi, don a yanzu ya fahimci babu abin da ke ɗawainiya da shi sai sha'awa. Alhamdulillahi, a yanzu kallon kanwar shi yake mata. Cikin sanyin jiki ta fito, fuskar ta a kumbure. Da sauri Sidira ta nufe ta tare da cewa, "Sis, lafiya?" "Hun, na gaji da zaman ɗaki ne na zo nan." "To mu je ku gaisa da siyaya Alim." Ta a baki ta yi tare da cewa, "Ba zan je ba, ki ƙara sake ce ina gaishe shi, banda wancan mai idanu a tsakar kaɗin nan." Ta zabga wa Amin harara, sannan ta juya zuwa cikin gidan. Abinda Sidira na komawa ta ce musu, "Tana gaishe ku." "Ba za mu ansa ba, me yasa bata iso ba?" "Ayya, mijin da za ta aura ne ya hatsari, shine aka fasa auren." A shine take harara ta, ni na buge mata shine da za ta harare ni. Da na kama ta sai na karya kafanta da shegen idanuwanta irin na tsaka kai, shegen sirin taka kamar fon. Ai kuwa ita ma cewa ta yi ba ta son ganin ka. Ko ina wasa da yarinyar nan ne, sai na shiga cikin gidan nan na mata rashin mutunci. Ya shiga kokawa zai fita, kawai sai ga ta nan kuma ta kuma fitowa. Shi ma ana danne shi kawai ya tura hannun Alim ya je ya sha gabanta tare da tsayawa. "Ni kike harara?" "Ina harare ka sai me? Ka san yadda nake jin haushin ka kuwa? To bace min a hanya kafin na baka mamaki. Ke ni kike wa rashin mutunci? To uban uwata sai karna maka dalla ba na hanya." Make bakin ta da sauri ta riƙe bakin tare da dago kai tana kallon shi. Shiga tsakanin su muka yi. Wallahi sai na rama, sai na maka rashin mutunci a gaban kowa, sai ka ji kunya. Ehe, twins brother, sake ni na ci kaniyar yarinyar nan. To me ta maka? Baka ga yadda take harara na ba? Baka ga yadda take min rashin mutunci ba? Wallahi ban gani ba. To kar ka gani, sai na zane ta sosai. Ya fusata fa, ita ma Saratu haka. Ƙarshe tafiya suka yi ran kowa a ɓace. To me yayi miki? Haushi ya bani kawai, na tsane shi ne. Ikon Allah, shi ma kuma haka ce ta faru, bai san komai ba sai tsanarta. Al'amarin biki kuwa an shirya za a fara ɗaura auren Amir, sannan a zo a ɗaura na Alim. Haka kuwa aka shirya. Ranar Asabar aka fara ɗaura auren Nadira da Amin akan sadaki 100,000 cif. Bayan an gama suka kuma ɗebo jiki zuwa Haɗeja aka ɗaura na Alim da Sidra akan sadaki 150,000. Sannan aka ɗauko amarya saboda dina da za su yi a nan ɗin. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.